Abin dariya. Wai ƙasan Isra'ila ne suka ƙaddamar da alƙalai guda biyar na Sharia court, a ciki har da musulma guda ɗaya. Wannan shine propaganda. Ku ringa nuna wa duniya cewa kuna son mutane, while a ɓoye kuna kashe su. Duk duniya, ko dabba baya yin abin da mutanen nan Yahudawan nan suke yi. Dabba duk maciji ne ko zaki ne, idan kana ba shi abinci, he will not be hostile to you, ba zai zama tashin hankali gare ka ba. Saboda ya san kana ba shi abinci, ba zai sare ka ba ko ba zai kashe ka ba. To amma ku duba wayannan mutanen Yahudawan nan, za su zo West Bank, za su zo inda ƙauyukan Falasɗinawa suke, za su fidda su, za su kashe su, za su yi musu fyaɗe, za su rusa gidansu, za su banka mishi wuta. Kuma idan sun tashi zuwa, za su zo da sojojin Isra'ila Occupation Forces ne. Idan sun zo ko gonakin suka zo, su suna biye da su, suna kare su. Za su zo gonakin wayannan Falasɗinawan, haka kawai za su fara sarawa, za su fara sarewa, suna sare shi, za su sare shi haka kawai, ko kuma su ɗibi abincin da suke so, su ɗibi duk abin da suke so, za su ɗibi duk abin da suke so. Ko kuma su ɗibi su je gidajensu su ringa satan dabbobinsu, tinkiyoyi za su ringa sata, kowa zai ɗauki, kowane Bayahude zai, haka suke musu. Za su zo su musu sata su tafi, kuma su Falasɗinawan nan ba su isa su yi ramako ba fa. Da zaran ka fidda makami ka ce za ka yi attacking ɗinsu, to za a turo 'yan sanda ko sojoji, za su zo su kama ka su ɗaure ka, sai su tafi da kai prison. Abin da suke musu ne. To tambaya a nan shi ne, idan lalle wannan shari'a court ɗin da gaske ne, to me yasa wayannan mutanen da suke zuwa musu sata, suke kashe su, suke musu raping, ba a ɗaukan mataki a kansu? Ka ga ya zama labarin ƙarya, ya zama jita-jita ne, ya zama propaganda ne saboda ku sanar wa duniya abin da ba kwa yi. Bayahude kenan. Kowa ya san cewa azzalumi ko shaiɗan, wayannan mutanen sai dai su yi gogayya da shaiɗan wurin mugunta da zalunci. Duk duniya ba wanda ya kai Yahudawa zalunci a duniya. Mutanen nan a 1948 kuka zo yankinsu, a 1948 aka yadda aka yanka aka ba ku gu. Kun zo kun same su, wurarensu ne, gunsu ne, kakanninsu ne. Saboda kakanninsu sun zauna a gun. Duk yawanci da kuke ganin su wannan annabawan nan duk a Palestine suke. Bar cewa wayannan annabawan nan Yahudawa ne, amma sun zauna a Palestine ne ai. Annabi Ismail wani ba Balarabe ba ne? Annabi Ibrahim fa ba Bayahude ba ne? So abin da nake so in gaya muku cewa wayannan mutanen duk duniya ba wanda ya kai su propaganda a duniya, su nuna muku cewa su na kirki ne ko kuma su ba azzalumai ba ne, kuma kowa ya san abin da suke faruwa a Palestine. Ku duba abin da suka yi kwanakin baya, suka je wani asibiti suka kama wani director general na asibiti, doctor ne, shi aikinsa shi ne duk lokacin da aka jima wa Falastinawa, aka kai musu hari, aka kashe su ko aka ji musu raunata, shi yana amfani da asibitin shi ya musu jinya kyauta, ya musu komai. Su kuma ƙasar Isra'ila, gwamnatin ƙasar Isra'ila ba sa so, suna so idan an jikkata, an ji musu ciwo, wayannan Falastinawan su mutu ba tare da jinya ba. Shi kuma aikinsa zai musu jinya kyauta. Haka suka kama shi, shi ne doctor na 14 da suka kama shi a Gaza, suka tafi da shi, suka je suka ɗaure shi a prison. Lauyansa da ya je ya gansa, ya gaya lauyansa wannan, ya ce shi wannan shine na ƙarshe da za a ƙara ganina, saboda suna shirin kashe ni ne. Ba abin da ya yi, wai laifinsa kawai yana jinyan Falastinawa. To duk mutumin da ka ga yana goyon bayan Falastina, ai ka guje shi kawai, don shaiɗani ne. Duk mutumin da ka ga yana goyon bayan wayannan Yahudawan, to wallahi ba shi da imani, ba zai kuma yi imani ba, bai da tausayi. Mutanen da suke kashe ɗan shekara, 'yan wata 3, ɗan shekara 1, ɗan shekara 2, suke murƙushe su kashe. Ku duba ku gani, sun kashe mutane 70,000 a Gaza a shekara 2. Sannan kuma yanzu humanitarian agency na United, under United Nations sun ce yaran Gaza, yaran Falastinawa duka an maida su guragu, an sassare ƙafafuwansu, ko wani ka ga bai da hannu saboda yawan operation da ƙasar Isra'ila suke yi, sun maida su guragu, ba su da hannu, wani za ka ga bai da hannu.
Wani baya gani, wani bai da ƙafa, saboda yawan hare-haren da mutanen ƙasar Isra'ila suke kaiwa, sojojin ƙasar Isra'ila suke kaiwa a birnin Gaza. Ka ce waɗannan mutanen suna da imani, mutanen da duk duniya ba wanda ya kai su propaganda da ƙarya. Allah ya sa mu dace.